Jama'a, assalamu alaikum. Za kalli labaran Matashiya TV. Farko ga muhimman kanun su. Ƙungiyar ƙwadago TUC ta gargaɗi gwamnatin Najeriya kan cire tallafin man fetur a ƙasar. Sabon gwamnan jihar Kano mai jiran gado Abba Gida Gida ya sake bayyana cewa a daina baiwa gwamnatin jihar Kano bashi har sai an rantsar da shi a karagar mulki. Wasu 'yan bindiga sun hallaka akalla mutane 15 a jihar Taraba a yayin da mutanen suke sallar tarawi. 'Yan sanda da DSS sun kama shugaban 'yan aware IPOB na jihar Legas a wani otal. Kanin labaran kenan. Ga cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. A yau muna 10 ga watan Ramadan shekara ta 1444 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa na Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan Afrilu shekara ta 2023. Ga labaran. Ƙungiyar ƙwadago TUC ta gargaɗi gwamnatin tarayyar Najeriya kan cire tallafin man fetur a matsayin rayuwa da ake fama da shi. Mai magana da yawun ƙungiyar TUC na ƙasa, Aminu Toro, shi ne ya bayyana haka ga manema labarai, inda ya ce hakan zai jefa rayuwar talakawan Najeriya a mawuyacin hali. Ya ce gwamnatin ta sha bayyana cewa mutanen Najeriya na fama da talauci da tsadar rayuwa, don haka idan aka cire tallafin man fetur, sauran kayan masarufi za su yi tsada a ƙasar. Kuma su ƙungiyarsu ba za ta yarda da wannan tsarin ba a hukumance, kamar yadda Toro yake cewa ba za a taɓa cire tallafin man fetur ba har sai an zauna da hukumomi da kuma masana don ganin ya dace a cire ko kuma bai dace ba. Daga ƙarshe ya ce cire wannan tallafi ba shine mafita ga 'yan Najeriya ba, samo musu hanyar da za ta sauƙaƙa musu kayan masarufi shine ya fi dacewa. Zababben gwamnan jihar Kano mai jiran gado, wato Abba Kabir Yusuf, ya shawarci masu baiwa gwamnatin Kano bashi su dakata haka har sai zuwa ranar 29 ga watan Mayu, wato ranar rantsuwa. A ƙarshen makon da muka yi bankwana da shi ne aka jiyo Abba Gida Gida yana cewa masu yin gine-gine da siyan filayen gwamnati su dakata da yin hakan. Batun da ya sanya gwamnatin jihar Kano ta ce har yanzu Ganduje shine gwamnan, don haka Abba Gida Gida ba shi da hurumin har sai ya hau karagar mulki a hukumance, kamar yadda kwamishinan yaɗa labarai na jihar Muhammad Garba Shehu ya bayyana. Sai dai an sake jiyo sabon gwamnan mai jiran gado Abba Gida Gida yana cewa masu baiwa gwamnatin Kano bashi a shawarce su daina, don kuwa duk bashin da bai cika ka'idoji ba gwamnati ba za ta la'akari da shi ba. Sannan zai zurfafa bincike akan basussukan da ake bin gwamnatin don tabbatar da gaskiyar lamarin yadda aka karɓi bashin. A nan kuma ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta yi Allah wadai da kalaman da wasu ke yi akan cewa ana yunkurin kafa gwamnatin riƙon ƙwarya kafin rantsar da sabbin gwamnonin da aka zaɓa. Shugaban ƙungiyar gwamnonin na ƙasa, gwamnan jihar Sokoto Aminu Waziri Tambuwal, shine bayyana haka ga manema labarai, inda ya ce suna tar da wannan batu. Tambuwal ya ce an jiyo wasu suna bayyana cewa za a kafa gwamnatin riƙon ƙwarya a jihohin da aka yi zaɓen da aka gudanar a ranar 18 ga watan, don haka ba zai yiwu ba. Ya ce za su kare martabar demokuraɗiyya a Najeriya kamar yadda take. Kafa wata gwamnati ta riƙon ƙwarya zai haifar da rudani a ƙasar nan. Ya ce za su yi duk mai yiwuwa wajen tabbatar da kare manufar demokuraɗiyya. Sai dai a cikin bayanan nasa Tambuwal bai bayyana sunayen waɗanda suka yi wannan ikirarin ba, amma ya ce hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta yi duk mai yiwuwa wajen kama waɗanda suke wannan manufar a hukumance. Duk da cewa cikin zaɓen da aka yi akwai kurakurai, amma za su ci gaba da kare martabar demokuraɗiyya a ƙasar, a cewar Tambuwal. Masu kallon mu, labaran ake kalla daga nan ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za a iya kallon mu ko ina ake a adireshin mu na yanar gizo akan Facebook Mujallar Matashiya, sai YouTube a Mujallar Matashiya, Da Instagram Mujallar Matashiya, sai Twitter @'yanmatashiya. Bar mu je mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku matasa, samari har ma da 'yan mata. Mujallar Matashiya za ta sake horar da matasa sana'o'in dogaro da kai.
Kamar yadda muka saba koyar da sana'o'i domin dogaro da kai.
Daga ciki akwai tace hotuna masu motsi, wato video editing, ɗaukar hoto mai motsi videography, har ma da mara motsi, wato photography.
Yadda ake ɗaukar hoto da bidiyo na zamani.
Koyar da yadda ake tace hotuna masu motsi, za ku iya yin rijista akan kuɗi ₦30,000 kacal. Yayin da koyar da ɗaukan hoto mai motsi videography da kuma hoto mara motsi, wato photography, za a koyar da shi akan ₦10,000 kacal.
Haka kuma akwai gyaran janareto da haɗa man shafawa wanda koyar da su kyauta ne.
Domin neman gurbin shiga, za ku iya samun fam akan kuɗi ₦2,500 kacal a ofishin Mujallar Matashiya da ke No. 1B France Road, Sabon Gari a Kanon Dabo. Mutanen da suke sauran garuruwa kuwa za ku iya samun horon ku kai tsaye ta yanar gizo-gizo. Ku sani cewa gyaran janareta da koyar da man shafa da abubuwan da ya shafi gyaran fata dukansu kyauta ne. Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266 ta hanyar WhatsApp ko kuma kira kai tsaye. Ko kuma ku ziyarci ofishinmu da ke No. 1B France Road a Kanon Dabo. Kada ku bari wannan damar ta wuce ku. Mujallar Matashiya, maganin zaman kashe wando.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Labaran zai dora. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun hallaka mutane 15 a garin Baka, ƙaramar hukumar Ardo ta jihar Taraba. 'Yan bindigan waɗanda suka je yankin da yawansu kusan 60 sun dinga harbin jama'a ba ƙaƙƙautawa. Wani ɗan asalin garin mai suna Garba ya bayyana cewa 'yan bindigan sun je ƙauyen su da misalin ƙarfe 7:30 na dare, yayin da jama'a suke gudanar da sallar tarawi. An jiyo harbin 'yan bindigan kan mai uwa da wabi, inda aka hallaka mutane da dama, wasu ma ba a gan su ba har yanzu. Ya ce yanzu haka an binne mutane 10, inda ake ci gaba da nemo wasu da dama. Sannan ya ci gaba da cewa 'yan bindigan sun kore shanun mutane tare da ƙone gidaje lokacin da suka zo. Sai dai da aka tuntuɓi rundunar 'yan sanda, ba su bayyana mutanen da suka mutu ba har zuwa yanzu. Rundunar 'yan sandan Najeriya haɗi da jami'an farin kaya na DSS sun reshen jihar Legas sun ce sun yi nasarar kama jagoran 'yan awaren IPOB na jihar. Kamar yadda kafafen yada labarai suka rawaito, an bayyana yadda jami'an suka kama wani shugaban 'yan aware na IPOB mai suna Nwajagu. Nwajagu shine wanda ya yi alƙawarin gayyatar 'yan ƙungiyar IPOB zuwa jihar ta Legas, ya ce domin baiwa 'yan kabilar Ibo mazauna jihar kariya. Kamar yadda aka rawaito, ya bayyana ya ce ana kai wa 'yan kabilar Ibo hari, don haka ya gayyaci 'yan aware da su shiga yankin domin ba da kariya. Sai dai jami'an 'yan sanda da DSS sun kama wanda ake zargin cikin wani otal bayan ya bar gida. A nan kuma, hukumar NBC mai kula da kafafen yada labarai a Najeriya ta ci taron miliyan 5 ga gidan talabijin na Channel bayan sabawa dokar aikin jarida da suka yi. Kamar yadda shugaban hukumar ta NBC, Balaraba Ilela, ya bayyana a wata wasiƙa da ya aike wa manema labarai, ya ce gidan talabijin na Channel ya saba dokokin yada labarai, shi yasa aka ci tararsa har kimanin naira miliyan 5. Balaraba ya ce a wata hira da gidan talabijin na Channel ya yi da mataimakin ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar Labour, wato Peter Obi, a ranar 22 ga watan Maris, Datti Baba ya ce ya saba wa dokar Najeriya a rantsar da shugaban ƙasa a ranar 29 ga watan Mayu. Don haka wannan kalamai zai jawo tanziri ga ƙasa a lokacin da ake ci gaba da fama da barazanar tsaro. Ya ci gaba da cewa gidan talabijin na Channel an daɗe ana ja musu kunne kan su san irin tattaunawar da za su dinga yi da mutane don kaucewa barazanar tsaro. Balaraba ya ce an ci gidan talabijin na Channel taron ne domin kaucewa irin waɗannan abubuwa a nan gaba, don ya saɓawa dokokin yada labarai. Masu kallon mu, a nan labaran na wannan rana ya zo ƙarshe, sai kuma an Allah ya kai mu asibahin gobe da misalin ƙarfe 6 zan dawo domin karanto labaran. A madadin wanda ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, Yahaya Bala Fage.